قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce, wai za ta tula alaihim ayatuna, idan aka karanta musu ayoyinmu. Wa yake karanta ayoyin Allah? A bakin wa ake jin zancen Allah? Mai karantawa manzan Allah ne. Idan manzan Allah ya karanta musu ayoyinmu kenan, idan suka ji ayoyinmu daga bakin sayyidul khalqi sallallahu alaihi wasallam, me suke cewa in sun ji? Qalu, sai su ce ma hadha illa rajulun, ma haza illa rajulun. Wannan usulubi ne na rashin kirki a tsarin magana. Ma haza din bai kamata su ce wa annabi ma haza ba, domin a ka'ida in ka ce haza ga abin da baya nan kamar wani wulakanci ne. Sannan illa rajulun, ma haza, wannan mutumin ka gani bai zama ba illa rajulun, sai wani mutum kawai. Subhanallahi, sun san waye shi, ai ba wanda ba su sani ba ne suka ce masa rajulin, suka nakara rajulin din wani mutum kamar wanda ba su sani ba. Bayan ku a gaban su ya taso, sun sanya ya taso, tasowar tasa ba irin tasu ba ce. To amma duk da haka, saboda kawai usulubi na kaskanci da wulakanci ga waɗanda suke gaya wa maganar, dan nan lacca ake a nan. Qala allazina kafaru gawa ga ƴan uwansu kafirai, kamar a haɗa nan gaba ɗaya a haɗa lacca, za a yi lacca akan annabi Muhammadu. To in sun haɗu me suke ce musu? Qala allazina kafaru ma haza, wannan wanda kuke jin ya bayyana din yana cewa kaza kaza, ba kowa ba ne illa rajulun, sai mutum. Bari ku ji abin da yake nufi da ku. Yuridu an yasuddakum amma kana ya abudu aba'ukum. Abin da yake so, yana so ya tsare ku daga abin da iyayenku da kakanninku suke bautawa. To ka duba ba, maimakon ya ce yana so ya tsare ku daga abin da muke bautawa, sai suka kai su wajen iyayen dan su karo su motso musu kishin iyaye da kakanni, za a raba ku da abin iyaye da kakanni. Amma kana yi abu aba ukum, ba ma aba una ba, aba ukum, suka raba iyayen gare su ma. Iyayenku dai da kuka sani, kun taso kun ga me suke yi, to wannan zuwa yayi ya raba ku da abin da iyayenku nan suke yi. Kaga cuna kenan. Amma kana ya abudu aba ukum wa qalu ma hadha illa ifkun. Ba su tsaya nan ba, suka ce to kuma bari mu gaya muku duk yanda za ku ji wai ya zo, tunda zancen Qur'ani in dai ya je kunne sai an ji zance na fasaha da balaga mai ƙayatarwa. To sai suka ce ko kun ji haka, ma hadha illa ifkun, tsayawa ya kirkira. Ifkun ƙarya ce iftara da ya kirkire ta, zance ne da ba haka bai kirkire shi. Menene ma'anar kirkira? Ya ce Allah ya ce bayan ba shi ya ce ba, shi ya kirkira. Illa ifkun muftara. Wa qala alladhina kafaru lil haqqi lamma ja'ahum. To ba a ce wa qalu lil haqqi ba, aka ce wa qala alladhina kafaru, sai aka fito da kafirci cewa duk ma wanda ya wannan maganar kafiri ne kawai, ko ma ba su din ba. Shi sai aka ce qala alladhina kafaru. Sai kafirai, Allah ya ce kafirai suka gaya gaskiya lokacin da gaskiya ta zo musu, sai suka ce in hadha illa sihirun mubin. Lalle wannan ba wani abu ba ne sai sihiri. Wato in ka ji ma abu ya ɗauki hankalinka to sihiri ne.
Kaga kau da su da kenan, suna ta kau da ƴan uwansu daga barin kar su saurari Annabi Muhammadu, kar su saurari Alqur'ani, su ƙaryata Qur'ani, su ƙaryata wanda ya zo da Qur'ani, su ƙaryata wanda ya ce Qur'anin daga wurinsa yake. Wannan shine duk abin da suka yi. To.
وما آتيناهم من كتب يدرسونها وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
Ito duk wanda kaji yayi irin wannan, an zo da abu kyakkyawa kuma ya ƙi karɓarsa, to lallai akwai ɗayan biyu: ko dai ya zama cewa yana da wani irinsa wanda ya fi wannan, sai ka ce, to me zan yi da wannan bayan ina da wani irinsa? Allah ce ma atayna min kutubin yadrusunaha, ba mu saukan musu da wani littafi ba. Mutanen Makka ba su da wani littafi bare su ce a wannan littafin suka karanta suka ga abin da ya fi naka. Kaji ɗaya? To tunda ba wannan, saura ne, saura ya zama ba a littafi ba, wani irin ka ya zo ya gaya musu cewa shi abin da ya zo da shi shine gaskiya, naka ba na gaskiya ba. Yace to wa ma arsalna ilaihim qablaka min nazir, kuma kafin kai ba mu aiko wani manzo da ya zo ya gaya musu wani abin da ba shi kake faɗa ba. To ta ina suka samu wannan kenan? Ba littafi da suka karanta, ba annabi da ya zo ya ce ya saba maka. To ila mustanada liqaulihim, ba madogara a cikin maganar su gaba ɗaya, sai me? Sai san ransu kawai. A ina suka samu? In dai a wajenmu ne, ba littafi, ba mu aiko littafi ba, mu ne masu aike ko ba aiko ba. Idan annabi ne, mu ne masu aiko annabawan, da ni ne mai aikowa ko ban aiko ba. To ya ake, me ake ciki? Kun ga a rimnin wannan maganar akwai lallashin manzan Allah cewa kakka damu, ba wata hujja da suke kanta wanda sai sa suke karyata ka da suka dogara da ita in ba san ransu ba. Ba littafi, ba manzo, sai me? Sai san rai kuma. To.
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي فكيف كان نكير.
Wa kazzaba alladhina min qablihim, Allah ya ce waɗannan mutanen sun ƙaryata manzannin da suka zo kafin kai ya Rasulullahi. Ba kai kaɗai ba, kaga alamar akwai tasiliya ɗin ko? Ba kai kaɗai ba, irin wannan waɗanda aka ƙaryata manzanni ba mustanad sai san rai, ba kai kaɗai aka fara ba. Alladhina min qablihim min al-umami, waɗanda suka gabace ka daga al'ummatai, waɗannan sun ƙaryata ƴan uwanka annabawa. Wa ma balagu mi ishara ma atainahu, kuma waɗannan mushrikan ha'ula'i, waɗannan mutanenka, mutanen Makka da suke ƙaryata aikenka ya Rasulullahi, ba su kai mi ishara ma atainahu, kashi ɗaya ushri, kashi ɗaya bisa goman abin da muka bawa waɗancan ba. Mi ishara, Imamul Mawardi ya ce a'a, mi ishara ana ai ushurul ushri ake nufi, ba su kai kashi ɗaya bisa goman, kashi ɗaya bisa goman wannan ba. A me? A ƙarfi da tsawon rai da wadata da jin isa. Waɗancan sun fi waɗannan mutanen naka ƙarfin rai da jin isa da tsawon rai da girma da wadata da hadara, birnanci, duk sun fi waɗannan. Waɗannan ma mutanen naka waɗansu gidadawa ma haka. Waɗancan ina alamtara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad. Allah ya ce baka kalli yanda Ubangijinka ya aikata wa Adawa ba, yayi da Adawa ba. Irama zatil imad, su ne ƙabilar Irama, ma'abu zatil imad, ma'abutiya ƙarfi da tsawo, shine imad, girma. Allati lam yukhlaq isluha fil bilad, wanda Allah ne mai halitta ya ce amma ban halicci wanda ya kai su ƙarfi da tsawo a garuruwa ba. Wa samudan lazina jabu sakhara bil wad, bas kai kallon abin da na aikata ga Samudawa ba, wanda suke fafa dutse da ƙarfin siyasi gida a cikinsa a wadin da suke. Wa Fir'auna zil autad, ba ku kallon Fir'auna ma'abucin turaku ba. Allazina taghaw fil bilad, waɗanda suka yi mana tsaurin kai Cikin garuruwan da suke, fa aksaru fi halfasad, suka yawaita barna a garuruwan. Fasabba alaihim rabbuka sawta azab, Ubangiji kuwa ya saukan musu, ya kwarara musu sauta azab, nau'i nau'i na azaba. Inna rabbaka labil mirsad. To Ubangijinka ya Rasulullahi labil mirsad, yana nan madakata, yana nan yana tsinkayan waye kuma ya zo ya ga yanda za a yi da shi. To waɗannan yan koyatu ɗin ga manyan arna can a baya ake gaya wa annabi haka. Saboda haka sai Allah yake cewa ma balagu li ishara ma atainahu, waɗanda muka halakar a baya ba su kai ushirin ushirin waɗanda abin da muka ba waɗancan ba, su waɗannan naka ɗin. To waɗancan ɗin da suka yi haka sun sha? Ba su sha ba. To waɗannan ma su kiyayi kansu kenan. Fakazzabu rusuli, suka ƙaryata manzanni na waɗancan. Fa kaifa kana nakir, yaya kaga inkari na akan abin da suka yi, kaga akuwa ta da ne musu sun sha waɗancan ɗin. To waɗannan su ma su bi a hankali, ba za su sha ba a hannunka ya Rasulullahi. To.
قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
Qul, gaya musu ya annabin Allah, ka ce inna ma a isukum bi wahida, kaɗai dai ku zo ku zo ku zo ku ji, ni ina so in wa'azce ku bi wahida, da abu ɗaya tak, ba na biyu. Abu ɗaya tak nake so ku zo ku saurare ni a kansa. An taqumu lillahi, abun shine kafin ku ji me zan faɗa, ku tsaya lillahi. An taqumu, wannan ƙiyamu ne ba na tashi tsaye ba. Ai ku nutsu, ku sa nutsuwa a zuciyarku, ku tsaya tsayi. Dan a ce tsaya in gaya maka, to ko a zaune kake ake magana, ai ba ce aka tashi ka tsaya ba, wai saurara da kyau. To an taqumu, ku saurara da kyau, ku sa nutsuwa, amma qiyamukum yakunu lillahi. A cikin saurarawarku da ɗumanina da za ku sa, ku sa Allah a zuciyarku, ku sa ikhlasi, ba san rai ba, ba ƙabilanci ba, ba san kai ba. Abinda nake so ku hukunci da shi, ku hukunci na gaskiya bayan tunani mai kyau, bayan nutsuwa da kuke da ita, bayan kun tsaya, bayan kun sa ikhlasi, me za ku yi? Summa ta tafakkaru, sannan ku yi tunani mai zurfi. Kada ku sake ku bani amsa da gaggawa, sai tunani ya ragaya. Me yasa aka fara cewa an taqumu, sannan lillahi, sannan aka ce summa tatafakkaru? Eh, masna kai, masna wa furada. Kuma idan kun sa ikhlasin kuma sannan ku yi, ku tsaya ku bibiyu, masana masana, ko tasniya ake nufi nan sosai, bibiyu ba ƙari, saboda ba kada harganiya ta shigo aka shigo ƙari aka sako fiye da biyu. Eh, amma idan da kai da ɗan uwanka, abokin da ka amince da shi mai hankali, to ku tsaya ku yi tunanin abin da zan gaya muku, ku haɗu ku biyu, ƙwaƙwalwar ku ta aiki. Wa furada, ko kuma kowa ya tsaya da kansa. Dan mutum ya tsaya tsayi, wani ma bai sa masa tashwishi ba, ya fi kamo tasha. To in ma dai oho, in ku biyu za ku tsaya, kai ko ya haura biyun ma, biyun ma ba ta siniya ake nufi ba, ana nufin biyu fa ma fauka ha. Ko kuma ɗaiɗaikun ku, mutum ya tsaya a gidansa ya tunani sosai akan abin da zai faɗa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta tafakkaru, ku yi tunani. Me yasa aka ce su tsaya tsayi, an taqumu, sannan aka ce qiyamu ya zama lillahi, sannan aka ce sannan sa iya tsayawa masana wa furadan, sannan aka ce su yi tunani? Saboda in ka tsaya kai nutsu akan abin da za ka yi tukun da farko, to zai fi baka tunani safin, ka kore harganiya tukun saboda nutsuwar. Ka ji ɗaya? To ita wannan nutsuwar kuma in ka sa mata kallon Allah da ikhlasi a ciki, to sai ya zama ita nutsuwar ta fi ba da natija ta tunani mai kyau. To sannan in kai tunanin sai ya zama mai kyau.
In yayi kyau kuma sai ya wasalar da kai zuwa gaskiya. Shi yasa aka biyu da su wannan taqdiri din. To duka idan sun yi wannan, sun tsaya sun sa ikhlasi, sun tsaya biyu ko ɗai ɗai, kuma sun tsaya tsayi sun yi tunani akan menene annabin yake nema su yi wannan. Ma bi sahibukum min jinna. In kun yi haka da kuke ce mun ni ina yin magana irin ta marasa tunani, in kun wannan kwa ga kwa tabbatar da kwa ƙara sanin ma bi sahibikum, wannan sahibikum ni ɗin nan ma bi jinna, wallahi ba ni da wani abu, ba ni da alaƙa da rashin tafiya daidai. To wannan maganar lalle sun jajjefi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita, ba wuri ɗaya ba, ba wuri biyu ba, wuri uku ba. To amma ku zo ku raka ni, ta'alau ma'i, mu je mu tahakumi, mu duba shin man huwal majnun, waye mahaukaci, me hauka? To shi hauka kala biyu ne. Akwai hauka na wanda hankalinsa ya tafi gaba ɗaya, almajnunu man zahaba aqluhu. To wannan shine ainihin majanuni. To amma akwai wanda ya rasa wasu abubuwa guda huɗu, su shi kuma wannan ba a ce masa mahaukaci kai tsaye gaba ɗaya, amma yana da ba'arin hauka. An gane? Kaga imma man zahaba aqluhu aw intaha fahamuhu, wanda fahimtarsa take rabi rabi a rufe take, to a rabin hauka zai a cikin ta wanda take a rufan zai ba daidai ba. Kaji wannan? Au man la yastati'u an yumayyiza baina sidqi wal kazibi, wannan shi ma majanuni ne ta wani ɓangare, wanda ba iya da ikon ya rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Mahaukaci duk abin da ya masa sai ya ce haka yake. An gane? Bai da gaskiya bai da ƙarya, duka dai ɗaya ce. Kun ji biyu uku. Sannan man la yastati an yumayyiza bainal hikimati aw dumaninati wal gabawa, wanda bai da ikon ya tantance tsakanin abun nutsuwa da wanda yake ba na nutsuwa ba. Idan abun nutsuwa ya same shi ka gan shi a barkace haka, in ba na nutsuwa ba to kaga bai da maizi a nan. To wannan shi ma majanuni ne. Sai na biyar, man la yastati an yufarriqa bainal amanati wal khiyana. Da ha'inci da amana a wajen mahaukaci duk ɗaya ne. In ka zo ka bashi abu sai ya ɗauka ya ba wani. In ka aje, ka ce ka aje masa abu, in ya ga dama sai ya ba wani, kaga ya ha'inci. To da hiyana da ha'inci a wajen mahaukaci duk bashi da mizani. To wannan shine ainihin mai hauka babba da mai hauka ƙarami. To mu zo mu ɗauki waɗannan halayen mu tafi wajen manzon Allah da su da suke gaya masa haka, mu ga ya annabi yake da waɗannan abubuwan guda biyar. Kuma mu ba mu za mu yi hukuncin ba, su za su yi hukuncin, su da suke gaya masa haka ɗin. Mu aɗifa za ta ɗauke mu, amma abin da ya faru da su shi za mu auna annabi da shi da waɗannan abubuwan. Na farko an ce majanuni shine man zahaba aqaluhu, wanda hankalinsa ya tafi gaba ɗaya, bai da hankali. To ya suke da annabi a nan? A lokacin da annabi yana ɗan shekara 35, bayan an sake ginin Ka'aba, da aka sake ginin Ka'aba an ɗauki Hajar al-Aswad wanda aka kawo shi ga aljannan na aka liƙa, Annabi Ibrahim ya liƙa wa a jikin Ka'aba. To an ɗauke shi, da aka gama gini za a mai da shi. Ƙabilu wajen guda uku ko huɗu suka dinga rigima cewa su ne da haƙƙin su ɗauki Hajar al-Aswad su manna jikin Ka'aba. Har aka kusa a yaƙi, a ɗauro yaƙi a so a yi a gindin Ka'aba, waɗanda suka turmushe wasu su sa. Ana cikin wannan sai ga manzon Allah ya faɗo. A ina aka samu halli na aka fasa yaƙin, kowa ya yadda, kuma ya zo da solution wanda wannan duk cikinsu duk tunaninsu ba su iya zuwa da shi ba. Da me ya zo da shi? Sai ya ce a tsaya a shimfiɗa mayafi, a ɗora Hajar Aswad a tsakiya, wannan ƙabila ke kama can, ke kama can, ke kama can, ke kama nan, a ɗaga a je gindin Hajar Aswad. Kun yadda in sa?
Kowace sai ta ce eh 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 kuwa. To dan gidansu ina da hankalinsu yake? Yanzu wannan a ce masa mara hankali? A aqalul aqilina fi kulli asarin wa tarfilla aw nastisna'u. Haka da bahani ya ce mafi hankalin masu hankula, mai hankalin kuma kowa a nan zamani aka yi shi. Kabar illa babu sai dai a nan babu sai dai. To yanzu a cewa wannan ɓangaren hankali ai magana wanda ya rinjayi hankalinku ya zo da hallin da ba ku da shi a hankalin naku, wannan ke na ɓangaren hankali. Sannan in ɓangaren an sako daga wanda hankali ya tafi gaba ɗaya, ɓangaren abin da ya shafi da aka ce a winta hafa hamu, wanda bai da dogon dogon hange, shi ma ana ce masa ƙaramin majaluni. Iya hangensa iya nan, in ya wuce nan bai da shi, kaga in an je can din fada matsala zai aiki kenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma za mu kalli shi ma shi da su mu ji ma'aunin. A lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, aka zo annabi zai shiga umra, sai suka hana shi, suka tare. Za a yaki ba a yaki ba, sahabbai sun so a buga a shiga da ƙarfi, annabi ya ce a'a. Aka zauna, sai aka zo yin sulhu. Da aka zo yin sulhu sai aka ce to ya za a yi sulhu? Sai suka ce mu in dai ana so a yi sulhu ya zama ba yaƙi tsakaninmu da ku, a saman lafiya, sai dai ya zama duk wani wanda ya musulunta idan ya je idan ya tafi Madina wajenka, za ka dawo mana da shi yana kafin, za ka dawo mana da shi hannunmu cikin mutanenmu. Kai kuma mutanenka, duk mutanenmu, duk mutanenka in ya kafirta in ya zo ba za mu mai da shi ba. Da wani zai ridda a cikin mutanenka in ya zo Makka ya samu wurin zama, amma mu in wani ya musulunta ya je Madina sai ka dawo da shi, ai sulhu a sa hannu, mun san ba za ka saba alƙawari ba. Annabi ya ce a sa. Sai ko sahabbai suka taso, musamman ɗaya daga cikin su ya ce ya Rasulullahi, me lima na qabalu dana'a, ya muke karɓar kaskanci? Sai ce kai tsaya, inni rasulullah. Duba abin da kake faɗa, manzon Allah ne fa. A sa hannu. Aka sa hannu. Ashe su za su ce ba daɗi. Dogon zance, dogon tunani. Wannan sulhu shine dalilin fatahi na musulunci wallahi. Yadda aka yi hakan da aka yadda shine dalilin fatahin musulunci. Har shine ma Allah ya ce inna fatana laka fata mubina. Sulhun ake nufi. Ba dogon hange ba ne wannan? Su waɗancan sahabban duk ba su hango ba. Dogon hange. To almajnunu manintaha fahamuhu. To ba manzan Allah ba ne wannan. Haji wannan? Sai mu tafi a wajen wanda ba shi da, wanda bai san gaskiya ba, wanda ba magaskaci ba, ba za a iya kiransa mai gaskiya ba, mahaukaci ba za a iya kiransa mai gaskiya ba ko mai ƙarya. To mu tafi wajen su, shi ma daidai mu tafi wajen su. Lokacin da aka saukar da wa'anzar ashira ta kal aqrabin, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hau dutsen Safa, ya tara dukkanin manya-manyan ƙabilu na jikinsa, manya-manya su Abu Lahab suna ciki, duk suna nan. Sai ya ce ina haɗa ku da Allah, yanzu idan na ce a kawai dokuna za su kawo mana hari ta babin wannan dutsen ta bayansa, a kuntum musaddiqiya, za ku iya gasgata ni? Ba ku ga dokunan ba, ba ku ga harin ba, ba ku ji motsi ba, in ce muku amma dai sun taho, zan zama kun na gasgata a wurinku? Suka ce ai ma jarrabna alaika kaziba, ai ba mu taɓa jarraba ƙarya gare ka ba, sunan ka mai gaskiya. Sai ce to ku ce ashhadu an la ilaha illallah, ni manzo ne aka aiko gare ku. Suka ce ali hadha da autana tabban laka, shine Allah ya ce tabbat yada. To yaya ba su suka ce shine gaskiya ba ne? To an taɓa magaskaci mara hankali? To kaga su suka shaida da kansu cewa mai gaskiya ne. Sannan ɓangaren da aka ce shi majnuni bai da nutsuwa, to bari mu je a kogoya me ya faru lokacin da suka biyo manzon Allah suna nema su kama shi, sawu ya tike inda annabin yake kuma yana wurin. Abubakar ya shiga ɗimuwa, da yake shi nasa hankalin bai kai na wanda yake tare da shi ba. Ya ce ya Rasulullahi, fa lamari ya ɓaci, idan ɗayansu ya kalli daidai kafarsa wallahi haɗa ido za mu yi da shi. To annabi ya firgita, ya razana, Me ma ya ce Abubakar dukan kirjinsa ya ce ma zannuka bisnidillahu salisu kuma kai bar wannan magana, me zatanka da mutum biyu da Allah ne na ukun su? An sa annabi yake. Wannan za a ce yana da jununi? To na biyar ɗin da aka ce majanuni shine wanda bai san amana ba da rashin amana. Lokacin da mushrikai suka haɗa ƙabilu gaba ɗaya, kowane dangi aka ɗauki waɗansu ƙabilun aka ce a je a kai wa annabi mu kisan kwaf ɗaya, shikenan in an tashi ba za a iya neman jini a wajen dukkan ƙabilu ba, an huta. Sai suka taho. To tuni Allahnsa ya gaya masa ga su nan za su zo. Ya kwantar da Aliyu ɗan Abi Talib akan gadansa, su dinga ganin kamar yana nan. Su kuma ɗin ba wai sai ba ya fita ya tafi kan su zo ba ne, a har sun zo, sai da suka zo. To me zai faru da zai fita? Me ya ce wa Sayyidina Aliyu? Ya ce kaga akwai amanoni da yawa a hannuna na waɗannan mutanen da suka zo za su kashe ni. Kaga abu kaza na wane ne, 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 kamar yawa da kowa amanarsa. Majanuni ne wannan wanda kun za ku kashe shi, amma ya san da amana a tare da shi sai ya ba da ita, sai da ya ba da ita. To ina maganar jununi? To kaga ƙarya suke da bakinsu. To kuma magana ma ƙurunƙus shine wanda ya halarci manzon Allah, wanda yake aje hankali inda ya kamata a aje shi, in babu shi kuma ya sa babu shi, shine ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ya kore. To ba wata magana. Da haka ma bihi min jinna, babu wani abin da ya shafi wani jinnu a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda ya tafakkuri a cikin su, inji manzon Allah, zai ga kuma haka. In huwa illa, shi manzon Allah bai zama ba illa nadhirul lakum, sai mai gargaɗi gare ku bai ne dai azabin shadid, cewa a gaba gare ku akwai azaba mai raɗaɗi, ku kiyaye ta, ku haɗu da ita. To.
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد.
Kul, ka gaya, ka sake gaya musu ya annabin Allah, kokanto suke a cikin wa'azinka, wani abu kake nema a cikin a wajensu ne da kake wa'azi dan in kai ka ce a kawo a kawo? A'a, ka ce musu ma sa'altukum, ai ban taɓa tambayar ku akan gargaɗi da nake da isar da sako na ba, min ajrin, akan wani lada ko ya yake, ko kuɗi ko wani mulki ko wani shugabanci ko wata maslaha tawa a ce dan ita nake wa'azi, ban taɓa wannan ba. Fa huwa lakum, idan da akwai maslaha ta wadda nake nema a wurinku, to komawa take gare ku ita kanta wannan maslaha. Shine mai tsiran ku, shine imanin da za ku yi, shine shiga daɗi da za ku yi in kun bi ni. Inda maslaha ta a cikin kirana shine wannan maslaha kuma akan ku take, koma wawarin ku take yi. In ajriya illa ala Allah, amma fa ba na san lada ba ne. Da nace ba na neman lada a wurin ku ne ba na nema, amma in ajriya, ni lada na ya fi ƙarfin wani abu da za a bani a duniya, ya fi ƙarfin duniya gaba ɗaya. Illa ala Allah, Allah ne mai iya bani abin da zai bani, in ya bani na gode. Ya ƙara kusanta shi, ya ƙara masa daraja, duk yana cikin ladan da Allah da ya ba Annabi sallallahu alaihi ya bashi kuma. Ya bashi kusancin da bai ba wani ba. To wani irin lada kuma za a bashi? To ya ce ni da na karɓi wannan ku wannan la'ada menene? Duk duniya gaba ɗaya la'ada ce akan ba ma annabi ba. Wallahi idan mutum zai abu dan Allah, idan duk duniya za a ɗauko a bashi, a baka dinare da azurfa da komai, ladan wannan abin, amma kuma can Allah na ga nasa ya aje maka, to kar ka kalli wannan da za a baka, ko la'ada bai kai akan na Allah ba. So sai ce ina jira illa alallah, ai ba ni da neman lada a wurin kowa an ba a wurin Allah ba. Kuma wannan shine abin da ya kamata dukkanin masu kira zuwa ga Allah su hau kansa, halifofin manzon Allah. In za ka yi wa'azi, in za ka yi kira, kada ka kalli abin hannun mutane, kowaye mutumin kuma. Ka tsaya ka faɗi abin da Allah ya faɗa dan Allah. Idan ka game wa'azi an har haɗo ɗan abubuwa, to sai in dai larura. Wannan larura baya da kuɗin da zai koma daga inda ya yi wa'azin.
Ko mota ko mai ko wani abu, amma dai ya sa rai zai wa'azi dan geni dan ya samu wani abu, to ba tafarkin annabawa ba ne ba. Wannan zai cire wa waɗannan mutanen wata karsashin wa'azin da yake yi. Ko mutum ne, ko mun girmansa, ko mun kuɗinsa, ko mun mulkinsa, ka je ka zauna a wurinsa, ka gyara, ka ce a ji tsoron Allah, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, kuma ina gargaɗinka akan kaza, kuma ina maka nasiha akan kaza. Duk in kai ka gama, ya gama ya ce to malam ga wannan, ka ce a'a, wannan dai wa'azi ne maka na zo in maka, abin da na zo in gaya maka kenan, Allah ba mu alheri. Wallahi wannan wa'azin naka sai ya fi keta shi akan ka ce ah to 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 masha Allah. Eh, wai ai kai baka niyyata bai, wannan ribar kafa ce. To najra illa ala Allah wa huwa ala kulli shay'in shahidun. Shi kuma Ubangiji shine shahidi, inji manzon Allah, akan niyyar da take ta sa nake yin wa'azi da gaskiyar da nake wa'azi a cikin ta. Shine mai tsinkaye a cikin abin da nake yi, kuma mai tsinkaye a cikin kuma abin da za ku gaya mu bayan na gaya muku, ni yana kallo. To.
قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب.
Kul, ka sake gaya musu, ka ji kul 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 ɗin nan gata duk umarni ake bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar. Yace kul, ka gaya musu, inna rabbi, haƙiƙa Ubangiji na, yaqzifu bil haqq, shine wanda yake jeho gaskiya, yake jefa gaskiya ga annabawansa, yana jeho gaskiya. Abinda ake cewa qazfu shine arramiyu bi sur'atin wa quwwatin ma isabati, jifa da ake iya yi, amma ba a cewa wannan kowane jifa ƙazfu sai jifan da yake da ƙarfi aka yi shi, kuma da sauri ya tafi, kuma ya samu abin da ake so ya jefa. To Allah ya ƙazifu, wanda duk zai yi jifa, in yi jifa, in abin a kusa yake, in ya dace shi ma ya samu, in a nesa yake fa sai sa'a. To shi Allah in zai jifa ba sai ya samu. Shi yasa ya kira abin ƙazfu din, shine alƙazfu, shine arramiyu bi quwwatin wa sur'atin ma isabati. To Ubangiji shi yana jeho gaskiya ga annabawan Allah, ta same su yanda take, su ɗauke ta su ba da ita yanda take. Ya qazifu bil haqqi, sai ya ce allamul ghuyub, Ubangiji shine masanin dukkan wani gaibu. Ito tunda ya san gaibu, ya san ina jifan za ta, ya san abin da za ta samu. Kai ko in kai jifa da haske ma ya bade a cikin gaibu, a cikin duhu, kaga baka san ina za ta ba. To allamul ghuyub, Ubangiji shine allamul ghuyub, masanin gaibobi, shi ya san a ina zai samu abu, kuma me zai jefa kuma ya same shi, dan shi masanin gaibu ne.
قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد.
Kul, ka faɗi ya annabin Allah, ka ce ja alhaƙu, tunda ya ƙazifu bil haƙƙi, to fa qad qazafa wa ja alhaƙu. Tunda Allah shine mai jeho gaskiya, to gashi ya jeho min ita, kuma gashi ta zo. To alhaƙu din meye alhaƙu? Zai yiwu Qur'ani kenan shine haƙu, zai yiwu a shi annabin alqur'anin shine haƙu, shi ma haƙun ne. Ko ku addinin musulunci, ja alhaƙu, musulunci ya zo gashi shine haƙu, ba bautar gunki ba. Sai Allah ya ce ma yubdi'ul ba'ilu, yanzu kaifa yuqawimu al-ba'ilu hadhihi salasata, yaya barna za ta yi da alqur'ani da addini da annabi Muhammadu? Barna ta ya za ta yi da wannan waɗannan? Kun san waɗannan rumurmutse, kowace ƙarya rumurmutse ta za waɗannan za su za ce ma yubdi'ul ba'ilu, me ƙarya za ta farar, ta isa ta farar akan muƙawama da waɗannan abubuwan guda uku? Duk ƙarya sai ta rushe, a ce ga annabi, ga alƙur'ani, ga addini, ahkam, sai su rugunguza ƙarya ce ta ma yubdi'ul batil wa ma yu'idu, mai za ta farar balle ta mayar?
قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب.
Kul, sake gaya musu dai ya annabin Allah, ka ce in dalaltu, a ƙaddara miltu an siraɗin mustaqimi. Wannan shi ake cewa at-tanazzul, shi ake cewa ka sauka kana musu da mutum, to sai ka sauka akan abin da yake nufi din. A ƙaddara, kamar annabi ya ce a ƙaddara da kuke ganin cewa don da suna cewa annabi wai shine batacce. Saboda me? Saboda ya zo ya tarar da addini na iyaye da kakanni ya ratse masa. Kaga shi ya bata kenan su a ganin su. To sai ce a kaddara ma a ce din ni na bata din yanda kuke faɗa. To fa inna ma adillu ala nafsi. Ai sakamakon bata na waje na zai zo ba wajen ku ba. Wa ini tadaitu, idan kuma aka ce a shirya nake kan daidai, fa bima yuha ilayya rabbi, ita shiryar tawa in aka bi ta, ita kuma za ta shafi kowa da kowa. Idan daidai ne nake kai, to kowa zai samu daidai. Idan ba daidai nake kai ba, to rashin ba daidai na ba kaina zai fada, ba kan kowa ba. Haka to menene abin da kuke magana a kai? Saboda in ba daidai ba ne nake, to dama can abin da nake ba yi ba daidai, abin da kuke yi ba daidai ɗin nan ba, to na zo ni ma ina yin irinsa kenan, da kuma ba daidai kuke ba. Kowa kuma hisabinsa za a yi masa. To amma ku duba wani abin da haka ake so a yi ladabi a wajen Allah. Sai ya ce in dalaltu, idan na ɓata, idan na ɓata, sai ya ce me? Fa inna ma adillu ala nafsi, ɓata na ni ne na ɓata da kaina, ni na jawo kaina ɓata. To da sai ya ce in kuma na shirya, da sai ya ce ni na jawo kaina shirya. Bai ce haka ba, sai ce wa inita dai, amma in na shirya daga Allah ne, in na ɓata daga wurina ne. To haka ake son bawa, kar ka zo ka ce kawai ka taɓa ka sabo ka ce haka Allah yi. Inna Allah la ya'muru bil fahsha. Allah baya cewa ayi ba daidai ba, shi ai daidai yake cewa. Haka idan kai daidai to dacewa ne da abin da Allah yake so. In ba kai daidai ba, daga kanka ne kai ka kaucewa ba daidai din ba. Innahu haƙiƙa Ubangiji sami'un qaribun, shi mai ji ne, yana jin abin da nake faɗa, yana jin abin da kuke mayan mun. Qaribun makusanci ne ga bawansa, sai dai in bawan bai neme shi ba. Allah ba makusanci ne ga mai neman sa, sai dai kai ne neman baka neme shi ba. In ka neme shi ba wai zaka samu ba, ka same shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Wasujud wa qatari, kai sujada ka kusanci wa Allah. Saboda haka bawa da ya ga baya kusa da Allah, to bawan ne bai nemi ya tafi kusan ba. Amma in dai ka tafi nema zama tare da Allah, kusanci tare da Allah, kana son Allah, to yana son ka kuma ka samu kusancin, ba za ka samu ba. Akwai ba abin da za ka samu, akwai abin da ka samu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya kwatanta mana irin neman bawa da Allah da irin neman Allah da bawa. Shi bawa idan yana neman Allah tsawon kamu ɗaya haka, ka tafi yin wani aikin alheri da Allah kai nake so in samu kusanci da kai, to shi kuma Allah zai ce kana son kusanci da ni, to shi kuma zai tafo irin kusanci da zai kusance ka gaba ɗaya. Kaji yadda abin yake. To ka ƙara ka gani, shi ma ya ƙara, ka ƙara har idan kusan ta zama kusa dab, ka zama na Allah dab. To ashe kaga kenan duk mai cewa muna so mu zama na Allah, wallahi baka ɗau hanyar zama na Allah ba ne. Kuma wallazina jahadu fina da Allah ya ce lanahdiyannahum subulana, wallahi duk waɗanda suke neman su jihadi, su ƙoƙari suke yi su taho wurin mu, wallahi sai mu nuna musu yadda za su zo wurin namu. To yanzu kaga bayi, ai kaga sai su ce sakacin mu ne. Yanzu haka dukkanin mu nan haka da Ba sa'a ba duk mun zama waliyai da a ce duk mun tafi kan irin wannan abu da sai tashi kawai. Ai mana tashi ba na fuffuke kai malam. Wato walitaka ta Allah da ake magana tashi, wato shi tashin wannan wani abu ne ma kamar ramzi ne na yanda su zukata suke tashi zuwa ga Allah ɗin. Tashin zukata zuwa ga Allah ya fi tashin fuffuke. Wallahi tashin zuciya ta shiga cikin wani irin sanke da irin falaloli da darajoji da wasu abubuwa da Allah yake da su wanda sai wanda ya tashin zai shiga, ya fi wannan tashin na sama. Ina za ka nan? Allah yana da samaniya da yawa ta gaibu, ta falala, ta kusanci. Bawa in ya shiga wannan ya ji danshi danshi, ya shiga waccan ya ji daɗi daɗi, ya shiga waccan, kai ta canjawa kana ji, kuma kana zaune ba inda ka je. Kana zaune tafakkuri cikin Allah sai ga mutum yana rafka murmushi kawai. Wallahi akwai daɗi, daɗin da ya fi na kuɗi, ya fi na mata, ya fi na kowane irin abin da ake kira mai daɗi a duniya, kusanci da Allah. Abin da yake faruwa mazaje da yawa ba su ɗanɗana ba ne, waɗanda suka ɗanɗana kuma shi yasa ka ji sun kasa dainawa, suna tare da abin, dan ba wanda zai ɗanɗana ya zama ya bari. To, mu je.
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب.
Walau tara ya annabin rahama, ya ce da za ka yi kallo ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, za ka yi kallon wa'annan mutanen masu cewa kai ba kai ba ne, suke ƙaryata aikenka, da za ka kalli izfazi'u lokacin da za su firgita, lokacin tashin alkiyama ne, a'a a lokacin mutuwarsu ne, a'a lokacin da aka yaye musu wata haƙiƙa ce wadda ba su san ta ba, yanzu suna ganin irinsu kamar a rufe yake. Idan suka ga annabi Muhammadu suna ganin Muhammadu bin Abdullahi, idan suka ga Alƙur'ani suna kallon abin da yake wani abin da ake karantawa ake rubutawa kamar ba abin da ba su saba gani ba ne ba. To za su zo su saba, za su ga abin da ba su saba ganin ba. Shine me? Su ne lokacin mutuwarsu. Lokacin mutuwarsu za a firgita su, za su ga hakika yadda take, kuma fala bauta, kuma a wannan lokacin ba gudu, ba ja da baya, ba tserewa, ba dawowa a ce to yanzu an bari za a bi, babu. Allah ce wa ukhizu, an tauto su, za a danko su min makanin qaribin, daga wuri wanda yake makusanci, daga kaburburansu za a cafko su, ko kuma daga inda suke a tsaye a mawqifil qiyamati, daga an cafke su sai duniya su cikin wuta. Makanin qaribin, wuri ne kusa, a kusa suke, da an kama su sai duniya su a wuta kawai. Ko makanin qaribin, a inda duk kabarin su take ai a kusa yake a wajen Allah, ko a ina kake kawai da an haka ɗauko mala'ika zai kawai. Allah kiyashe.
وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد.
Wa qalu amanna bihi, lokacin da suka firgita, lokacin da suka ga firgici, suka ga haƙiƙa ta bayyana, ga alƙiyama ta tashi, ga wuta, ga annabi Muhammadun da suke sarefantarwa, ga muminai mutanen Allah can hargagi na wani abu daban, can motsi na wani abu daban na firgitarwa. Qalu amanna bihi, a wannan sai suka ce a'a amanna, to mun imani da shi wa shi Qur'ani, ko kowa shi annabi Muhammadin, ko me shi tashin alkiyama, ko me ita azaba. Wai a sannan sanda suka ga wannan sai su ce amanna, mun imani da shi annabi Muhammadin, ko azabar ko kuma tashin alkiyamar, mun imani da muke cewa da la ba'asa, ba wani tashin alkiyama, a yanzu mun yi imani. Sannan suka ganta gasa a fagenta. Allah me Allah ya ba su amsa, ya ce anna lahum tanawushu, ta ina anna lahum tanawul imani, ya tanawul imani, ta ina za su kamo imani su shawo kokaishin sa, min makanin Ba'idin, ai wal imanu min makanin ba'idin, imani na can inda suka baro baya, a duniya ake yin sa, ba yanzu a nan ba. Su je su shaƙo imani inda za su koma su nemo shi a baya, amma a nan babu shi. A lahira babu imani. Na sha kwatantawa, shi duk abin da kake ji an ce imani, to ka yadda da abin da baka gan shi ba, baka ga kowane irin alama wadda za ta gamsar da kai ba. Amma duk lokacin da ka ga abin da zai gamsar da kai ka ce na yi imani, ba imani ba ne. Ko a duniya duk wannan abin ba sai ya zama wannan kawai zahiri ne, ba sunansa imani ba. Shi imani abin da ba a sani ba. Yanzu ka ga ɗan mutum, na sha kwatanta, yanzu ka ga ɗan yaro ɗan silin silin haka, ɗan mara ƙarfi, calan calan, ya ce maka kai na fi ƙarfinka. To in ka ce saboda kana zaton watakila ko mai kashi ɗaya ne ko kuwa wani, ka ce na yadda, to shi ne imani. Amma ka kalle shi ka ce ya fi ƙarfi na, zo a gani, sai same kai maka dukan tsiya, sai ce na fi ƙarfinka, ce na yadda. To wannan imani ne? Sai kai a jikinka. An gane? Imani in ka ga abu da ya zama ya bayyana gara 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 haka, ba ta imani. Imani sai baka gan shi ba tukun. To da muka yi imani da Allah, ka gan shi, amma ka yadda akwai shi. Duk abin da ya faɗa ka yadda da akwai su. To wannan shine imani. Imani da ranar lahira, ka ganta wutar, ka ganta aljannar, ka ganta mala'ikun, ka taɓa ganin su? To ka yadda da akwai su, kuma hakika haka abin yake. Wannan shi ake kira imani. To ran da aka je sai ka ga a ga Allah, ga aljannar, ga wutar, sai ka ce eh, to wannan shine abin da dama muka yi bada. Shi yasa ma Allah in ya tashi faɗa a cikin yan aljanna sai ya ce muku wannan shine abin da dama sai kuka imani da shi. To haka, to su ma yan wutan hakan take. To wai amma su sai da aka je wajen wutar sannan suka ganta, suka ga azabar, suka ji rugugin, suka ce amanna bihi. To kaga ai kaga wannan imanin kamar imanin da yaran nan sun ji duka ne, sun ga abin a fili, irin imanin Fir'auna kenan. Hatta idza adraka hul garaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana min al-muslimin. Annabi Fir'auna ya gama cewa shine Allah, ya gama cewa wane da Ubangiji ko in ba ni ba, ya dinga gama wani cika bakin. Hatta idza adraka hul garaq, sai lokacin da ruwa ya taho ya taho, ya ga ambaliyar ruwa ya toroko ba mafita, ƙala sai ya ce amantu, na yi imani billazi amanat bihi banu isra'ila. Da me kai imani? Da abin da banu isra'ila suka imani, shine Allah kenan. Bai ma gamsu da nan ba, ya ce wa ana minal muslimina. Ba musulmi ba ne su? To ni ma yau musulmi ne. A take a wurin Allah ya bashi amsa, ce alana yanzu Fir'auna, Allah ƙarya, yanzu da kaga ta kanka, kad asaita wa kunta minal mufsidina, kayi abin da kai, duka abin da kai ka zo kayi, ka zama masu barna, sai yau a sai ka tafi falle ba nuna jika bi madanika, jikinka ne zai tsira kawai, ne ta kuna liman khafaka aya. To wannan ba shi ba ne. Da haka wannan aya ta taho da abubuwa da take haska wa muminai, kamar yadda nake faɗa cewa idan ana baka tarihi na waɗansu a baya waɗanda yadda suka yi, musamman ko waɗanda suka yi ba daidai ba, to kai ake gaya wa kai kakka yi wannan. Ɗau hanya.
وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد.
Wa kafaru bihi, wai suka ce amanna bihi, mun yi imani da shi alqur'ani, annabi Muhammadu, ranar tashin alkiyama yau Allah mun yi imani. Allah ya ce a kar kafaru bihi, ai da waɗannan masu wannan maganar sun kafirce wa annabin, sun ce ma gashi gashi gashi, sun kafirce wa ranar alkiyama, sun ce la ba'asa wala nushura. Haka da sun kafirce wa qur'ani, sun ce innahu sihiru, sihiri ne. Kar kafaru bihi, a duniya sun kafirce bihi. Wa yakasifuna bil gaibi, suna ta jifa da gaibu, wato suna ta jifan kalamai rajaman bil gaibi, su ce wa qur'ani sihiri, su ce wa annabin sahiru, su ce mashadu, duk su ga masa, suna ta jifa bil gaibi. Me rajaman bil gaibi? Abinda ba gaskiya ba.
Min makanin ba'idin, daga wuri mai nisa, jifa daga wuri mai nisa ai baya samu. Shi yasa duk maganganun da suka gaya wa Annabi ko su Qur'ani bai samu Qur'anin ba. In suka ce Qur'ani kaza ne, Qur'anin ba hakan ba ne ba, bai zama hakan ba. Suna ta jifa bil gaibi a duniya min makanin ba'idin. Me ya faru?
وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب.
Subhanallah. To dan dai kawai ba a jin tausayin kafiri lokacin da Allah ya danƙe shi, ba a ji, ba a so kuma a ji, saboda shi bai je wa kansa tausayin ba, kuma an gaya masa ya ce ƙarya ake yi. To aka ga gare ga gaskiya, amma ba don haka ba wannan ayar da ta zo da tausayi. Eh, amma ba a ji. Allah sai ya ce hila bainahum wa bain ma yashtahuna, cewa da suke marmarin ko a ƙyale su ko a dawo da lokacin baya a karɓi imanin su. Allah ta hila, sai aka tsare bainahum wa baina ma yashtahuna, tsakaninsu da abin da suke marmari. Me shi? Shine imani. Sun ga sakamakon masu imani, sun ga yadda masu imani suke a wurin Allah, suna neman wai ko za a dan san musu. Allah ce sai muka tsare, muka sa katanga. Kama fu'ila bi ashiya'ihim min qabl, kamar yadda muka aikata ga ashiya'ihim ai amsalihim, ire-iren su a baya, kamar Fir'aunan nan da ya zo mutuwa, ai mun tsare tsakaninsa da imani, ya ma faɗi ya yi imanin, muka ce lokaci ya yi wuce. Haka nan mutanen Annabi Nuhu, lokacin da ruwa ya taho yana toro ko ɗin nan, ai sun ga halaka za su yi, sama ruwa ƙasa ruwa, su ma sun nufi su imani, amma hila bai su ma an tsare imaninsu ba a karɓa ba. Haka nan mutanen al'ummatai daban-daban waɗanda suka ga halaka, wanda suka ga ruwa kamar girgijiya zai musu, za a yi musu ruwa, ashe ruwan azaba ne. Duk waɗannan gaba ɗaya Allah ya ce yanda muka tsare tsakaninsu da imani, haka hila bainahum wa baina ma yashtahuna, haka muka tsare waɗannan tsakaninsu da imani. Na farko dai ba za mu su duniya ba, a duniya ake imani, sun gama zaman duniya. Sannan kuma a nan ba a imani, mun tsare tsakaninsu ba za su yi imani ba. Me ya rage musu? Shiga cikin abin da suka karyata kawai, azaba, sai haɗuwa da ita. To wannan shine ƙarshen suratul Saba. Ina ganin innahum kanu, me yasa aka tsare tsakaninsu da shiga rahamar Allah da tsakaninsu da imani? Innahu, domin dama sun kasance su kanu fi shakkin, suna cikin shakka muridun, mai jefa su cikin tsananin kokonto a duniya. A duniya duka abin da suka ganin nan a shakka suke, suna zaton ba zai faru ba, kuma ma suna tsananin ganin cewa shakkan ma mai tsanani, cewa ba ma yanda za a iya faru, kiyama ba za ta tashi ba, ba wuta, ba aljanna, ba sakamako. Shi yasa suka gafala, suka yi abin da suke so. To wannan shi yasa mu kuma yanzu muka tsare tsakaninsu da imani. Kamar illa ce ta dalilin da yasa aka tsare tsakaninsu da su yi imani a ranar lahira, saboda a duniya innahum kanu fi shakkin murid. To wannan shi ne. To wannan sura lallai ta zo da abubuwa da yawa. Ina ganin maimakon mu shiga wata sura tun da sauran lokaci, ko mu duba mai surar ta zo mana da shi kaɗan. Aƙalla za mu iya hangen abubuwa guda bakwai ko takwas wanda ya kamata mu ɗauki izina a cikinsu. Na farko dai, surar ta zo mana da inkarul ba'as, yadda waɗansu suke inkarin ba za ta tashi alƙiyama ba, ba za su je fagen ba. To Allah ya ɗauko mana hoton ga inkari suna yi a duniya, kuma ya ɗauko mana gashi sun zo lahira. Yanzu abin da muka ƙare da shi kenan. To ashe kaga kenan ba magana ake nan mu ɗauki izina kan mu zama kafirai, mu zama haka ba. A'a, kai da ka zama mumini din, kana aiki irin wanda in ka je ka san an gama, ba dawowa baya. Yanda aka ce kafirai ba imani, ba za a dawo ba, to kai kuma abin da kai in Allah bai yafe maka ba kana musulmin, in ka je shi kuma sai fa sakamako din kai ma na wannan abu, no going back. Amma yanzu fa, yanzu akwai istighfari, akwai neman afuwar wanda ka zalunta a nan akwai, Kaga ba a je can ba kenan. Kun ji abin da aka ce wa kafirai. To shi ma mumini, tunda Allah na sakamako ga mumini da kafiri duk gaba ɗaya. Mumini ba a ce ba za a yi mumini azaba ba in yayi abin da za a yi masa azaba, in Allah bai masa afuwa ba. To amma nemi afuwar Allah tun a nan, in ka je can ya zama baka da wani abu kuma. To wannan lalle wannan ɗaukar hannu ne da ya kamata mu ɗauka a wannan darasin guda biyu, da maganar zuwa lahira da yake kamar ana aiki ba na haka ba, da kuma gashi Allah ya ɗauko mana in an je lahira ga yadda zai faru. Sannan mun ji surar, mun ji magana akan farko farkonta, irin yadda Allah ya ce ya bawa Annabi Dawud da Sulaimana ni'ima. Aka bayyana ni'imomin, to amma kuma suka tsaya da godiyar Allah. Haka kai ma duk mutumin da Allah ya ni'imta da wani abu, ko ni'ima ta duniya ko ni'ima ta lahira, ya tsaya da godiyar Allah. Kuma gaya abin da malamai suka ce, mutuƙar godiyar ni'ima idan ta duniya ce, ilimi ko kuɗi ko mulki, in za ka gode wa Allah akan wannan, to ka sarrafar da wannan akan abin da Allah yake so. Shine cikar godiyar ni'ima ta wannan. Wannan kenan. Idan kuma abun lahira Allah ya maka wata martaba ce, wani imani ne Allah ya cika da ka da shi, to ba surutu ne godiyar ni'ima ba, cewa kai mai kaza ne, wane ba mai kaza ba ne. Godiyar ni'imar shine ka tsaya kai tawaru, ka kaskantar da kai ga Allah don ya ƙara maka wannan ni'imar, ka girmama bayan Allah, ka nemi kuma Allah ya sa su ma su samu wannan ni'imar, ba ka nemi abin da zai kore su ba. Wannan kenan. Sannan a cikin surar mun ji istihza'i da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lallai an ci fuska ta annabi, sun gaggaya masa maganar da ba haka take ba, wanda Allah ya saukar da ayoyi yanda yake ya kakkare shi. To wannan shi ma abin lura a ciki shine duk waɗanda suka yi izgilin nan za su bayyana a gaban su ga waye manzon Allah. To kai baka ci fuska ta annabi ba, baka yi izgili gare shi ba, amma ka yi abin da ya kamata za ka zama kana kusa da shi in an tashi, ko ka tsaya baya bayan da baki ne kake cewa mu mu mu. Ka tsaya ka nemi kusanci. Ran da za a tashi ba a rannan ne za ba mutsu mutsu za a yi tana maka mutsu mutsu sai ka kuce mutane. A can mutsu mutsun ana yin sa, amma da daraja da matsayi ake yi. Iya inda matsayinka yake ba za ka iya motsawa ba wallahi. Can ka tsaya kenan, kuma kana kallo a zo a wuce. Anan ake gudun ashe, ashe anan ake tsira. Wannan kenan. Sannan mun ji surar ta ba mu labarin sabi'awa ko mutanen Saba, waɗanda Allah ya musu ta goma shi ne ni'ima a duniya da ta lahira ma duka, amma suka butulce wa Allah. Gagarinsu mai ni'ima, komai suna da shi, gashi Allah su mai gafara. Me ya rage musu? Su tsaya su yi godiya ga Allah, su ci wannan ni'imar suna masu godewa Allah. Me ya faru? Fa'aradu. Allah ya ce mana fa'aradu, sai suka bijira suka ki. To Allah ya basu bai basu ba. To Allah da ya haka kai zai ƙyale ka, kai maka ni'ima kai masa butulci? Kana da tan yadda yawan mutanen sa ba zai ma irin su ba, kai ne irin naka daban daban ne, kowa da irin nasa daban daban ne. Duk wanda ya butulce wa Allah, wallahi sai Allah ya nuna masa shi mutumin ne. Wannan ya kamata mu ɗau haske a nan. Kuma baka san ta inda za a nuna ma butulcin na butulin naka ba, shine matsalar. To da haka lallai bayi, duk wanda Allah ya wa ni'ima ya ƙoƙarin neman ta yadda zai yi wa wannan ni'imar sanke, ya gode wa Allah da ita. Sannan mun ji maganar musu da zai kaure tsakanin waɗanda suka ɓata da waɗanda suka ɓadda su a gaban Allah kuma. Wannan su ce ko kuka ɓatar da mu, wannan suka ce a ko kuka gada kuka ɓata. To kaga wannan ya ba mu samfur na cewa kada mutum ya zama cewa ya sallama ragamarsa ga wani shugabansa wanda ya san kan ɓata yake, ya ci gaba da jansa yana ganin wai ai kamar jansa aka yi. Ba ruwan Allah da jansa aka me yasa ka tafi da aka ja ka? In daidai ake tafiye da kai, bi.
Wattabi sabila man anaba ilayya. Wannan ma umarni Allah ya maka. Duk wanda ka gani shi mutumin Allah ne, to hanyar da ya bi ɗaukar ta ka bi ta, saboda inda za shi waje na ne, to kai ma za ka ƙara su. Amma wanda ka san ɓata ne, ba wata alaƙa da za ta sa ka bi shi, ko dan ko dan ko dan ko dan ko dan ne ma. Saboda haka ashe kenan a cikin tafiya zuwa ga Allah ba jagoran ake kallo ba, inda za a ake kallo. Shi jagoran ka ina ya fuskanta, ina ka ga za shi, to sai ka raka shi, saboda inda za shi dama nan ka nufa. Amma in ya ɗau wata hanya sai ka kauce, sai waiwai ya gaba ka. Wannan shine daidai. Sannan abu na ƙarshe shine maganar kuma Allah ya ba mu labari cewa waɗanda su kuma suka tsaya da yanda nake so, wallazina amanu wa amilus salihati, wanda duk suka yi aiki, suka yi aiki nagari. A wani wurin ya ce lahum rizqun, suna da arziki wanda yake karimi arzikin ma. A wani wurin kuma Allah ce hum fil ghurafati aminuna, suna cikin aljanna, aljanna ma akan benaye. To wanne ka zaɓa? Ka zaɓi ka yi aiki, ka yi imani, ka yi aiki, ko ka zaɓi ka gafala, ka rafkana, ka zama kana ƙasa? Yau in ka zama a aljanna ma, ko baka hau benan ba, ka shiga aljanna ma dama dama wallahi. Eh, amma dai ka ɗare ne nan ma kuma wallahi shi kuma wani abu ne wallahi. Kada ya zama kawai ana leƙo ka kana ƙasa. To ala ayi halin yan uwa dai, wallahi muna da fursa, muna da dama a yanzu, ga ranmu yana tare da mu, gashi muna da iko mu yi ko mu bari, muna da zaɓi, kuma gashi Allah yana gaya mana yadda yake so da yadda baya so. Abin da ya rage namu, alhamdulillah, a kashe a kashe.